Lokacin da nake gaya a Ganduje a haɗa kai da Kwankwaso, amfanin Kwankwaso na sani, amfanin Ganduje na sani. Waɗannan mutanen haɗin kansu ne zai riƙe arewa, ba wai jihar Kano kawai ba. Duk wani misali da zaka bar a Najeriya, arewacin Najeriya, da Kano ake ɗaukar misali. Wallahi in mutanen Kano kowa ya kunna sigari, kowace jiha ya ta kunna sigari, kowa ya kama yan sigari. Kuma zan baka misalai da yawa. Mun yi rikicin masarautu, yanzu jihohin da suke arewacin Najeriya wadan guda 8 ne suke rigimar masarautu daga fara na Kano.
Ma Garba Kore, ka daɗe kana wani kiraye-kirayen cewar a sasanta a wannan teburi na farfajiya akan Kwankwaso da Ganduje, a zo a zauna a ci da jihar Kano gaba, a kalli ci gaba. Yanzu an jiyo wasu daga cikin wanda kuka yi tafiyar siyasa irin su Bala Gwagwarwa suna zabaransa cewar ya dawo cikin jam'iyyar ku ta APC. A gefe guda kuma yan PDP ma irin su Little su ma an ji suna roƙon cewar ya taimaka ya dawo cikin wannan haɗakar domin a ci da jihar Kano da ma ƙasa gaba ki ɗaya gaba. Ya kake kallon wannan tafiyar? PDP ce, APC ce, hasashen Garba Kore Dawakin Kudu, ina wancan gwal ɗin siyasar da suke cewar shine mafita?
To ai nai maka wata magana da farkon shirin nan, na ce maka so da yawa in ka ce da mutum ya bari da safe ya ƙi bari, da yamma sai ya bari. Na yi wata shira a gidan rediyon nan naku da daɗewa, na ba da wasu misalai ne takaici na koka. Duk su gugurwan nan suna jina. Na ce wani babban bala'i fa yanzu Gandujan an taso shi gaba, so ake a kwarba shi da jam'iyya. Shi kuma Kwankwason so ake a raba shi ma da duk wani abu da ka sani, a lalata Kwankwason, a lalata Gandujan. Ba muku wannan shirar ba. Na ce yanzu ɗin nan ana nan kuma daga Kano ake yakar Ganduje. Har ma wasu shugabanni a arewa sun gayyace ni, na faɗa na ce Baban Lungu yana zuwa mitin din cewa sai an ga bayan Ganduje shi ma. Shi Gandujen da tawagarsa so suke su ga bayan Kwankwaso. Su kuma waɗancan 'yan tawagar da mutanen Kwankwason so suke su ga bayan Ganduje, duk daga Kano. Ai ne wannan shirin da ku ko ban yi ba. To ai duk ta same su yanzu su biyu.
Da Kwankwaso da Ganduje?
Duka. Bari maka daki daki. Ganduje bai da kaman jam'iyya a makamin da ya samu a Najeriya. Ita ce zai je gidan kowa kuma zai wa kowa tsawa.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Ita ce martabar da kowa zai nemi alfarmarsa. Yanzu an karɓe ko ba karɓe ba?
An karɓa.
Ɗauki ya ajiye. To ai kuma me da ya ba shi da ita. Haka ne ko ba haka ba ne? To shi Kwankwason ka dawo shine siyasar Arewa. Shine cibiyar siyasar Arewa.
A yanzu haka?
Har gobe.
Bisa wani dalili?
Na kuma gaya maka ana so a kai shikar, kuma an kamo hanya kai shikar. Bisa dalili, ai kowa san siyasar Kwankwaso tana da tasiri. Shine kawai dalili. Bayan wannan ba wani abu da zan gaya ba. To kallaci shi Kwankwason. Duk mutanen APC su suka hana shi shiga PDP, suka hana shiga APC. Kowa ya sani a Najeriya, ko da Kwankwaso yana karetawa yanzu, shi ya san ya sani haka ne. Ya shirya shiga APC tun da ya ci zaɓe.
Ya shirya ko kuma Da zawarcin sa Garba.
Ya shirya shiga. Ka yi haƙuri mana, ai abin da zan faɗa ba sabo ba ne. Ko muka zawarcin sa ko me ya dai je sun zauna da Tinubu, amma an yadda za a bashi minista tsakaninsa da Tinubu. Amma a APC Kano aka hana. Ina son gaya maka illar da muka yi wa kanmu. Da aka hana shi shiga ya samu minista, haka ya haƙura, kan ƙarfinsa aka yi. Amma ya so ya shiga. Ya bi Tinubu ƙasashen waje, ya bi shi ofishinsa, ko ya gan shi a bila, ko ya fito ya gaya duniya ra'ayinsa cewa an gama zaɓe za a iya taimakon gwamnati a yi mu'amala. Kowa ya sani. Kuma ya yadda zai karɓi minista, kuma Tinubu ya yadda zai ba shi minista. Wa ya hana? Mu ne.
Ko yan APC?
Yan APC.
Na Kano?
Yi, da wasu mutane da ba sa son Kwankwasa. Har da kai PDP sun ba da gudunmawa kar a yarda da shi. Ai mukiyansa suna da yawa.
Amma suke ta kiransa ya koma.
To ba rashin kunya ba ce? Yanzu misali, ai akwai da rashin kunya ce ta sa suke kiran Kwankwaso ya koma PDP. Zan baka misali yanzu da jihar Kano.
To Garba Kore.
Yahaya Bagobiri an sama yake da ni. Little ya girme ni. Duka sama suke da ni. Amma a siyasa ainihin yaran su ne kuma sa'an su ne a wani gurin. Domin ƙoƙarin da nake ma wata kilan wasu daga cikin su ƙoƙari. Domin ni kullum ana ji na ko da ƙarya nake yi. Misali nake baka, kaga dole ne an san ra'ayina. Amma Kwankwaso fa a PDP yake. Suna PDP. Ya nemi su bashi shugaban shiya arewa maso yamma. Suka hana shi, suka ɗau wani gurgu suka bai, suka ce ya fi Kwankwaso amfani. Dan me za su dinga neman sa yanzu? Me zai musu? Lokacin da aka yi wancan abin fa da su aka yi.
To matan na tuba tana rasa miji na
To ta tuba wannan ba laifi ba ne, ta tuba. Ni ban ce ta rasa miji ba. Amma ai kaya tambaya ne, idan asali aka duba ai rikin kunya ce ta sa suke neman sa yanzu. Ai sun san Kwankwaso ya fi ya fi Yahaya Bagobiri, ya fi Aminu Wali, ya fi Little, ya fi wannan sanatan Bello Hayatu. Amma suka kori Kwankwaso da wanda ya kawo.
Suka bai Bello Hayatu Gurgu. Da ba aka bai Bello Hayatu Gurgu, me za su yi da Kwankwaso yanzu? Bello Hayatu yana nan, sun ƙwace kujerar Kwankwaso sun bashi. Idan rashin kunya ce ake yi a siyasa, za a yi ta yi, amma kowa ya dinga duba asalinsa. Me yasa yanzu za su dinga cewa Kwankwaso ya kawo musu ɗauki bayan ruwa ya zo musu wuya? Ai su da PDP da ita za mu basu, kuma haka za mu taka da su. Wani da suka samu 20,000 ma a baya, arzikin suna taron yau ba ma za su same ta ba wallahi. Daga dai APC ke Kwankwasiyar ita za a yi yanzu a jihar Kano. Ai ƙarya ce, ni kuma zan bari a ƙarya ina ji ba ran ka tambayin ba zan ba da wani amsar ba. Akan haka fa Kwankwaso ya bar PDP, suna kallo suka ce ya fita, su ba suka kore shi. Ku taru ku kori mutum da safe, yanzu kun ga arzikinsa ya fi naku. Kun ga bala'i ya ƙare, siyasar mata kusan barin ku, ana ta yanta gida gida, ga ta nan mai dan baku kuɗi a tiku ya gudu saboda rashin kunya, saboda rashin ta ido. Ku Zariya mutane ido, ku dinga magana Kwankwaso ya ba zai da ba.
To ina kake ganin siyasarsa take Kwankwason?
A inda take APC.
Garba Kore.
Shi ma kuma an hana shi dawowa. Bari ka ji Idris, ka yi haƙuri. Wato wani abin da mu da ku ne muke da laifi, saboda mun san gaskiya muna kallanta, sai mu zaɓi wadda muke so a ranmu, sai mu ƙyale gaskiya. To shi kuma idan ka ɗauki son zuciya, har abada son zuciya ɓacin zuciya zai zame maka. Lokacin da nake gaya a Ganduje a haɗa kai da Kwankwaso, amfanin Kwankwaso na sani, amfanin Ganduje na sani. Waɗannan mutanen haɗin kansu ne zai riƙe arewa, ba wai jihar Kano kawai ba. Duk wani misali da zaka bar a Najeriya, arewacin Najeriya, da Kano ake ɗauka misali. Wallahi in mutanen Kano kowa ya kunna sigari, kowace jiha ya ta kunna sigari, kowa ya kama yan sigari. Kuma zan baka misalai da yawa. Mun yi rikicin masarautu, yanzu jihohin da suke arewacin Najeriya wajen guda 8 ne suke rigimar masarautu daga fara na Kano. Mun zo mun yi abubuwa a Kano na cin amanar gwamnati da shugaba. Daga abin da ya faru a gwamnati da shugaba, wani misali nake maka, Allah saka gani. Yau a Najeriya jihohi da dama sun ɗauki wannan masifa, su ma sun yi wasu. Wannan gwamna yana faɗa da mai gidansa, wannan gwamna yana faɗa da mai gidansa. Baka san ni'imar da Allah ya wa Kano ba. Kano ita ce alƙibla a arewacin Najeriya, kan ce maka Najeriya gaba ɗaya, ko mutum yana so ko baya so. To dan Allah da kai ya haɗa a Kano, shugaba da shugaba, mabiyi da mabiyi, kuma ya tafi daidai, wa zai koyi tsiya?
Amma baka ji yadda wasu makusanta Ganduje irin su Ali Baba suka ce Kwankwaso da Ganduje ba su da masoyan da suka wuce su biyun nan?
To shikenan, ɗazu ma ko in ce rana ta wani mai magana akan siyasar Ali Baba. Ali Baba ya ce soyayya tsakanin Kwankwaso da Ganduje waye waye. To akwai wani abu da zan gaya ma, ba zan hana ku ku dinga yin misali da Ali Baba ba, ba zan hana ku ba, tunda tambaya ce take zuwa kuke yi. Amma ni da ban shiga siyasa ba,